Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Rayuwar Yanci wallafar Maryam Aminu. Fita Alhaji Awwal yayi hawan motarsa, ko daga ido bata yi ba, balle ma ya ga wai ta san da zamansa ko kuma fitarsa. Yana tafiya kuwa sai ga 'yan mata uku kaman an jefo su. Ƙawayen Hannatu ne wanda su ne ma take dan sakewa ta yi musu magana fiye da 'yan gida, domin a wajenta har sun fi wadda ta haife ta. Duk lokacin da take buƙatar taimako ba sa ƙasa a gwiwa, har yanzu takan tuna lokacin da ta fara al'ada, su suka dinga janta a jiki suna faɗa mata abin da suka sani daga iyayensu, wanda ta uwar ko sanin ta fara bata yi ba. Sannan idan tana buƙatar kuɗi har kyauta suke bata. Ɗaya daga cikinsu da iyayenta ke da ɗan wadata har ɗinki suke yi wa Hannatu da sallah, domin duk azumi tana zuwa taya su aiki, haka ma da sallah. Maryam, Aisha da Hafsa kenan. A kullum fata take Allah ya bar mata su domin sun fi iyayenta rufa mata asiri. Wannan kuma wurin wa ya zo? Maryamu ta tambaye ta bayan sun durƙusa a gaban kasko. Wai wurina, tsabar rashin hankali da tsufan Najadu. Hannatu ta faɗa tana ƙuƙƙulla yaji a leda ƙananu wanda bata samu damar ƙullawa ba saboda zuwan Auwalu. Wajenki kuma ba dai ya ce yana son ki ba ne. Na ji an ce wai har kayan abinci ya kawo. Maryam ta faɗa tana taya ta zuba awara. Wai aure ma. Aure, lallai tsohon nan ya riƙa. Muna daga sauran gidan su malam fa muna hango shi ɗazu, wallahi har da farfara a gemun sa ni dai na gani. Hafsa ta faɗa tana riƙe baki. Tabɗi, amma dai bai samu baba ba ko? Aisha ta faɗa tana saka awara a cikin mai. Hannatu dai ta zama 'yar kallo, tsabar gulma duk sun kwashe aikin awarar suna yi. To ai wajen baban ya fara zuwa shine matsalar. Wallahi ne a jikina na ji ba mutumin arziki ba ne. Domin ya za a yi mutumin arziki daga ganin yarinya a titi sai ka bi iyayenta ka ce kana son ta? Irin masu amfani da kuɗi ne su yi wa yara ciki, dan na ga tun da ya tsaya idonsa na ƙirjina. Banda da rana ne ai ina ga sai dai na ji hannu. Wallahi kuwa ai abu ne masha Allah, ko mace ta gani sai ta kalla, balle kuma namiji. Hafsa ta faɗa tana kallon Hannatu. Dariya suka yi gaba ɗayan su. Hannatu tana faɗin bana son rashin mutunci fa. Mayafin jikin Hannatu ta gyara mata ta ce ni dai a tunani na wannan abin da yayi ba wai alamun ɗan iska ba ne, laifinki ne fa Hanna, zaki fito wajen mutane ba kya son rufe jikinki, kuma Allah ya yi miki yalwar abin kallo. Kashi 80 cikin 90 na maza masu zuwa wajen nan wallahi sai sun ƙare wa jikinki kallo suke abin da ya kawo su. Kawai dai bai bi hanyar gaskiya ba ne. To Hafsa, me zan saka? Ba zan iya suya da hijabi ba kin sani. Kuma ina yi ina ɗan rufe jikina, kawai dai rigar yau ɗin ce wuyan yayi min yawa. Amma haka ba yana nufin na bashi dama ba ne. Ya zan yi da bature? Me zai kai ni auren wannan tsohon? Me zai iya bani? Allah ma ya tsare ni. To wai ma me baba ya ce ne? Aisha ta tambaye ta, wadda ita ce iyayenta ke kyautatawa Hannatu kaman ‘yarsu. Ta ce, baba ne fa, tunda ya ga kuɗi kuma shi kenan ya amince. Na san zai iya sayan zuciyar baba da kuɗi, amma ni kam na fi ƙarfin a saye ni da kuɗi wallahi. Ai kawai shawara ki zo gobe ki yi wa mamanmu bayani in case baba ya ce miki wani abu. Dan a jikina ina jin ba za a wanye lafiya ba. Aisha na rufe baki suka ji tsayuwar adaidaita sahun Bature. Wani daɗi ne ya ziyarci Hannatu, kawai ta tsinci kanta da yin murmushi tun kafin ma ya ƙarasa wurin. Yana zuwa ya gaisa da su ya janyo dutse ya zauna, zuba masa awaratai a faranti ya hau ci yana yi yana hira da su Aisha. Kasancewarsa ɗan unguwa sun saba sosai. Yana cika tumbinsa ya tashi ya ce, to gimbiyata zan koma, ina so na haɗa kuɗin gyara gobe zan kai mashin ɗina shago. Ta ce to Allah ya tsare. Ta faɗa tare da yi masa murmushin da take tsintar kanta tana yi ba tare ta shirya ba. Tana gama awararta ta shige gida ta yi wanka. Ta ɗauki littattafanta ta fara dubawa domin gobe suna da test. Sallama aka yi ta amsa, yaro ya ce wai ana kiran Hannatu. Tsaki ta yi ta ce, ka ce ta ce ba za ta zo ba kuma ya bar mana ƙofar gida. Tana gama maganar karab a kunnen baba wanda ya shigo gidan. Kallon ta ya ce tashi ki je. Zama ta yi kaman ba da ita yake magana ba, sai da ya sake maimaitawa sannan ta ce, baba karatu fa nake yi, ki tashi ki je na ce yanzun nan ko? Bata fiye son jayayya da mahaifinta ba, don haka ta tashi ta fita. Uban me ka dawo yi mana gida kuma? Ta faɗa tare da riƙe ƙugunta. Wani iri ya ja jikinsa yanda bata duba girmansa ba ta gwaba masa magana haka. Kafin ya ce komai ta ce, na lura kai maye ne, mayen mata ko? To baba ka sani jikina ba wai wanda zaka siya da kuɗi ba ne. Na haramta a gare ka, kar ka sake zuwa gidan nan wallahi. Tsohon Najadi kawai, ko kunyar tsayuwa da yarka baka yi. Fuhu ta shige gida, tana shiga baba ya fito ya samu Awwala a Tsaye cikin ladabi ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, akwai wanda ke hure mata kunne, amma insha Allahu za mu yi yanda za mu yi mu shawo kanta har ta amince. Ai baba, banda a ce na yi hanzari da na ce zan kawo sadakinta. Ta yiwu idan ta ga da gaske nake ta haƙura ta amince, amma yanzu gani take yi kamar yaudara ce ta kawo ni." Na ce, "Am baba, idan ka amince da wannan lamarin na ɗauki nauyin komai, a shirye nake tuntuni na haɗa lefe na, kayan ɗaki ma zan ba da kuɗin a saya mata, abincin da za a ci na ɗauki ɗawainiya duka. Idan ka amince baba, nan da bayan sallah babba idan Allah ya amince sai a ɗaura mana aure, ko kuma ma nan da watan gobe ma kawai a ɗaura mana. Na maka alƙawari zan riƙe ta da amana. Ga wannan a fara rage ɗawainiyar iyali." Ya ciro 30,000 ya bawa baba. Jikin baba har ɓari yake yi saboda ya ga kuɗi, tunda yake bai taɓa riƙe maƙudan kuɗaɗe irin waɗannan ba. "Amma baba, idan bata amince ba shikenan, sai na nemi wata, kuma dukkan abin da zan yi muku don Allah na yi, fata na kawai a bani Hannatu." "Wallahi Alhaji na baka ita, ko yaushe kake so ka turo magabatanka a yi abin da ya dace." Alhaji Awwal ya ce, "Na gode baba, Allah ya ƙara lafiya." Baba bai sake yi wa Hannatu magana ba, haka ma Awwalu bai sake zuwa ba. Tuni ta watsar da shi ta shiga harkokinta. Kwana 3 tsakani da dare ta ji mahaifinta ya kira Umma da sauran matansa. Ranta bai kawo komai ba, ta yi baccinta. Kasancewar washe gari Asabar bata farka da wuri ba. Tashi ta yi ta sami gidan ana ta faman share-share. Umma har ta gama wanke kayan kosanta. Duk wasu kwanuka da tarkace babu su, gidan yayi fes-fes. Kusa da Umma ta ji ta ce, "Umma, baki za a yi ne haka ko dai lefen Ramla za a kawo ban sani ba?" Ta ce, "A'a, ba lefe ba ne, baki dai za a yi." Bata sake magana ba, ta fita ta sayo indomi ta dafa abinta ta ci. Karfe 12 na rana aka ce baki sun iso. Allah Allah take yi ta ga su wane ne, amma sai ta ji muryar maza. Umarni aka yi musu su shige ɗaki, kai tsaye ɗakin baba bakin suka yi. Hannatu na ta mamakin su wane ne haka, gashi sun sha kaya masu kyau. Abubuwa ake ta kai wa baƙi, Hannatu bata taɓa ganin an ci sa a gidan nan ba. Ta ƙagu su tafi ta tambaya ko su wane ne. Sai wajen ƙarfe 2 sannan baƙin suka tafi. Suna fita ta fito da sauri, gulma na cinta, ga jikinta yana raya mata abubuwan da ta kasa ganewa. Tsayawa ta yi cak a ƙofa, ganin baba da wasu maƙudan kuɗaɗe a hannu, yana tsaye yana nuna wasu Umma yana yi musu bayani. "Kun ga yaro ɗan arziki ko? Wallahi daga tambaya wai sun zo da kuɗi, ba sadaki ba ne wannan, na gani ina so ne har 50,000. Ga alheri fal a cikinsa, daga ganin yarinyar nan ya kashe min kuɗaɗe sun fa ƙirga. Yanzu dai sun ce sati mai zuwa lefe zai zo, a nan za a tsaida lokaci. Kun ga alamu ba wasa yake yi ba ko?" Juya kuɗin yake yi, bakinsa ya ƙi rufuwa. Gaba ɗayansu matan cirko-cirko suka yi. Umma ta ce, "To malam, kai kuma sai ka ce masa me?" "To me zan ce musu? Allah ya kai mu na ce." "Haba malam, fi sabilillahi ya za a yi auren yarinya haka? Kaya na zan kwasa na kai mata gidanta ko kuwa yaya? Wai ma ta amince tukunna?" Malam Haruna ya ce, ya ce zai ba da kuɗin kayan ɗaki da ma na abincin da za a ci a bikin, sannan amincewarta ke uwarta ki je ki lallaɓa ta, domin ko bata amince ba sai na ba da aurenta gare shi. Shiru ta yi sannan ta ce, "Malam, mi magana mana a ɗaki." Bai ce komai ba ya nufi ɗaki ta bayansa. Hannatu da ke ƙofar ɗaki ko motsi ta kasa, me take ji haka? Batun aure fa take ji, kuma tabbas babu makawa nata ne. Komawa ta yi ta zauna tana jin gabanta na faɗuwa sosai. Tabbas kuwa baba ya ɗauko hanyar rashin zaman lafiya. Umma na zama ta ce, "To malam, ni fa auren nan wallahi bai kwanta min ba. Irin waɗannan mutanen ba su da adalci, za mu kai ‘yarmu inda za a wulaƙanta ta ne kawai. Malam, yawancin masu kuɗin nan babu Allah a ransu, sannan ga Mujahid ya ce zai turo magabatansa har an ba shi dama. Yanzu sai mu zama ƙananan mutane kenan fa." Buɗar bakin baba sai cewa yayi, "Duk wannan hasashe ne naku da ƙaramin tunani irin na mata. Na gama yanke hukunci na, don haka ki je ki shawo kan ‘yarki. Ga wannan ki rage wasu abubuwan kafin ya kawo kuɗin kayan ɗakin." Ya ciri 10,000 ya bata. Girgiza kai ta yi ta ce, "Malam, ka yi haƙuri, amma in dai Hannatu bata amince ba to ba zan mata dole ba, kuma ba zan goyi bayan ka ba. Ba na so kwaɗayi ya kai ni ga dana sanin da zan zo ina jin kunyar shiga mutane." "Habiba, kar ki kawo min maganar banza mana. Kin fi ni santa ne ko kuma zaki ce na yi kwaɗayi ne? Abin da zai yi wa yarinyar nan kyau shi nake yi. Na zaɓar mata wannan mutumin ne saboda shi ne ya cancanta. Wallahi kika sake ta ki amincewa to a bakin aurenki ko tana so ko ba ta so sai an bashi ita." Gaba ɗaya jikin Umma ne yayi sanyi. Ɗaukar kuɗin ta yi ta fita ta nufi ɗakinta. Ganin Hannatu ta yi cikin damuwa kafin ta yi magana ta ce, "Umma, ba dai maganar aure na ake yi ba ko?" Ta faɗa tare da tashi tsaye. "Hannatu, ki yi haƙuri, amma mahaifinki ya rufe idonsa akan kuɗi. Shawara ta ita ce ki amince da zaɓinsa, Allah zai miki sakayya da mafi alkhairi." Tuni idanun Hannatu ya canja kala, ji ta yi zuciyarta na neman fasa ƙirjinta. Hannatu tana da zafin zuciya sosai duk da rashin maganarta, amma idan ranta ya ɓaci.
Sai kowa ya ji a jikinsa. Wani irin numfashi take saukewa ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba. Baba ba shi da iko da ni, ba shi da iko da rayuwata. Umma, idan shi bai san daraja ta ba yayi hakan, me yasa ke zaki biye masa? Hannatu, na yi iyayi na, ƙarshe ma cewa yayi idan na sake magana a bakin aure na, to yaya zan yi? Wallahi bana so ki auri mutumin nan domin tsoro yake bani." Cikin zafin rai Hannatu ta nufi ɗakin mahaifinta. Yana zaune yana lissafin kuɗi. Wuri ta kama ta zauna ta ce, "Baba, ka yi min afuwa, amma ba zan amince da auren wannan mutumin ba." Banza ya yi mata, wanda hakan ya ɓata mata rai. Cikin zafin zuciya ta ce, "Na san kai ubana ne, sannan a addinance kana da iko a kaina, amma ina mai tabbatar maka ba zan aure shi ba." Kallonta yayi ya ce, "Tashi ki fita ki bani waje. Ai ba neman zaɓin ki nake yi ba, umarni na baki, dole kuma ki bi." Tsaye ta tashi kan mahaifinta ta ce, "Baba, kai wani irin mutum ne? Har talauci zai iya sanya ka ka sayar da ni? Shekara nawa kana cikin babu? Tunda na taso a talauci da babu na same mu. Ka yi haƙuri na wannan shekarun, sai yanzu ne za ka fiddo da kwaɗayinka? Baba, baka da ikon aurar da ni domin babu abin da ka taɓa yi min. Ba kai kai wahalar ciki na ba, baka shayar da ni, baka ciyar da ni, ka tufatar da ni ba. Ni na dinga ɗaukar ɗawainiyar kaina tun daga lokacin da na fara magana. A makwabta nake cin abinci, sutura sai an saka an cire an bani, ko mahaifiyata ta yi shige da fice ta sama min. Duk kana ina? Yanzu da na kawo ƙarfi ni nake yi wa kaina komai. Yaushe rabon da ka yi min sutura? Tun na haihuwa fa. Banda masara da kuka, me kake ciyar da mu da shi? Mu da iyayenmu mu ke fafutukar rufawa kanmu asiri. Lokacin da muke kusa da lalacewa kana ina? Baba, ka faɗi abin da ka kashe a kaina tun daga haihuwa ta, zan biya ka. Amma aure ne ba zan yi da wanda kake so ba. Mujahid zan aura, shine zaɓi na. Yanzu ‘yanci na yana hannuna, rayuwata tana hannuna. Suna kawai kake amsawa na mahaifi, amma kai ba uba ba ne a wurina. Wallahi tallahi sai dai ka kai gawa ta gidansa, amma ba dai ni ba. Domin ni ba matacciyar zuciya ce da ni ba da za a saye ta da kuɗi." Wani mari baba ya yi mata wanda sai da ta kai ƙasa, duk da azabar marin bata yi shiru ba, ci gaba ta yi da faɗa masa dukkan abin da ke ranta, sai dai wannan karan da ƙarfin murya ta ce, "Kada ke ni, idan ka so ka kashe ni ma, amma aure ne da wanda kake so ba zan yi ba, ba zan aure shi ba. Idan ka damu da arzikinsa ka je ka zauna da shi mana." Kafa ya sanya ya dinga dukanta cike da ɓacin rai, amma ko ɗigon hawaye. Hasali ma sauke abin da ke ranta take yi, ta ce, "Ba komai yasa kake duka na ba, borin kunya ne. Wallahi ba mahaifin kirkin da zai sayar da ‘yarsa da kuɗi kamar yadda ka yi, ka dake ni ka kashe ni ka huta, idan na mutu sai ka kai masa mahaifiyata a matsayin mata." Gaba ɗaya gidan tsit kake ji, duk jikinsu ya yi sanyi, gashi sun yi cirko-cirko suna jin abin da ke fita daga bakin Hannatu. Da ƙarar dukar da baba ke yi mata, amma kamar an kafe su saboda tsorata, musamman Umma da kunya da takaici suka mamaye ta. Ta ci gaba da cewa, "Yanda ka saida ni da kuɗi za ka iya sayar da matanka, ka kashe ni baba, ka aura masa matanka duka, sai mu ga ƙarshen kwaɗayi." Kasa jurewa Umma ta yi ta shiga ɗakin, yanayin da ta ga Hannatu ya bata tsoro, bakinta ya fashe, haka gefen fuskarta da hannayenta duk sun kurje, amma bakinta bai mutu ba. Haka ma baba bai daina kai mata duka ta ko ina ba. Cikin ƙarfi ta janye Hannatu daga dukan baba, sannan ta shiga tsakani. Wannan abin ne ya janyo mata duka a ciki. Rintsa ido ta yi saboda wani azaba da ta ji, amma ta dake ta ce, "Malam, don Allah ka yi haƙuri." Ya ce, "Za ki ce na yi haƙuri mana, tun daga ‘yarki nan tana maimaita tarihin da kika yi, rashin tarbiyyar da kika gada shi kika nuna mata. Ki fice ki bani wuri, kuma aure ne sai an yi, sai dai ki mutu." Baba ya faɗa a harzike. Jan Hannatu Umma ta yi ta miƙe zaune, sannan ta ja ta hanyar waje. Kallon baba ta yi ta ce, "Wallahi na yi nadamar zuwa a ‘yarka, na yi takaicin zuwa a ahalinka, wallahi sai dai kwaɗayi ya kashe ka, amma ba zan aure shi ba." Cikin ɓacin rai Umma ta kai mata mari, sannan ta fusge ta cikin zafin nama ta yi ɗaki da ita. Kallon Umma ta yi, tuna hawayen da take riƙewa suka fara kwarara, idonta ya yi jajir, jikinta har karkarwa yake yi saboda tsananin ɓacin rai, ga kanta yana jujjuya mata. Ta ce, "Umma, me yasa zaki mare ni? Gaskiya na faɗa, bai san ciwon mu ba, bai san darajar mu ba, ke kika dinga ɗawainiya da mu tun muna ciki. Da a ce ke kika yi min zaɓi ko zan bijire, ba zan bijire miki haka ba, amma baba bai da iko yayi mana zaɓin miji. Umma, icen da za mu yi sana'a da shi sai mun siya a hannunsa. Ke kika ba mu jari, ta yaya zai zo ya ce wai zai yi iko da ni bayan ni na gina kaina da kuma taimakon Allah da iyayen Aisha? Baki kyauta ba sam, kin bani kunya, kin Janyo min zagi Hannatu. Ubanki ne, ko da a ce a shegiya na haife ki, balle yayi ɗawainiyar ki yanda zai iya. Ta yaya waɗannan mugayen kalaman za su fito daga gare ki zuwa mahaifinki? Ba ki da hankali ne? Ba kanki aka fara auren dole ba, ni ma dole aka yi min, kuma gashi ina zaune. Umma, zamanin ku babu yanci, iyayenki sun kula da ke, kuma har yanzu ƴan uwanki suna taimaka miki. Ni fa, ke kaɗai kika ɗauki ɗawainiyata, babu taimakonsa ko na sisi. Ba zan auri zaɓinsa ba. Lokaci yayi da zan yi rayuwar yanci, ba rayuwa irin taki ta bauta ba. Hannatu, zaɓin mahaifinki zaki aura, ina bayansa. Idan baki amince da zaɓinsa ba, zan cire hannuna daga al'amuranki. Cire hannuna nawa kuma? Ai lamura na sun daɗe a hannuna Umma. Yanda baba ba shi da iko a kaina, ke ma a yanzu baki da shi. Kin min abin da ba zan iya biyan ki ba, amma ba zan amince da abin da kike so ba. Matuƙar goyon bayan baba zaki. Duk ba ku da amfani a rayuwata. Babu abin da zan kalla daga gare ku na yi alfahari da shi. Kunya nake ji na nuna ku a matsayin iyayena. Wallahi kuka takura min, duniya zan shiga na lalace. Bata jira mai Umma za ta ce ba, ta ɗauki hijabin ta fice. Kai tsaye gidan su Aisha ta nufa. Aisha da mahaifiyarta na zaune suna fere doya. Kallo ɗaya Aisha ta yi wa Hannatu ta ce, "Subhanallah, Hannatu, me kuma ya faru?" Kukan da bata yi a gida ba ta fara yin sa a nan. Kuka take yi mai sauti, ta tsugunna ta haɗa kanta da gwiwoyinta. Hannu ta sanya a bayanta alamun rarrashi, bata ɗaga kanta ba sai ci gaba da kukanta da ta yi. Ji take yi kamar zuciyarta za ta fita saboda tsananin ɓacin rai. "Ku je ɗaki Aisha, ina zuwa," mahaifiyar Aisha ta faɗa tana tausayin Hannatu har cikin ranta. Hannatu ta saba zuwar mata da kuka, ita kuma ta share mata hawaye. Lokuta da dama Hannatu na furta mata cewa wallahi kin fi iyayena sau dubu a wajena, wanda hakan baya yi wa mahaifiyar Aisha daɗi. Bayan sun zauna, Hannatu ta fara magana cikin kuka. "Aisha, ban san wani irin iyaye Allah ya bani ba. Wallahi ji nake ina ma a gidan marayu na tashi na ga kaina, domin sun fi ni gata da yanci. Ki duba abin da baba ya yi min da jikina dan na ki amincewa da zaɓinsa. Umma ma kuma ta goyi bayansa. Ƙiri-ƙiri suna neman sai da rayuwata da kuɗi. Me yasa talaka yake haka? Da a ce a wani wajen na tashi, da duk hakan bata faru ba. Aisha, ina ganin guduwa kawai zan yi na bar wannan rayuwar na nema wa kaina yanci da kaina." Ta ce, "Hannatu, ki daina faɗar haka kin ji. Wallahi bala'in da ke cikin duniyar nan idan kika shige shi ma sai kin ga gara zaman talaucin da kike yi. Ki fawwala wa Allah lamuranki. Idan har Bature ba mijinki ba ne, duk abin da zaki yi ba zai aure ki ba. Haka idan wannan mutumin ba mijinki ba ne, duk kwaɗayin mahaifinki ba za ki aure shi ba. Idan kuwa mijinki ne, ko ranar da zaki mutu sai kin shiga gidansa." Ta ce, "Aisha, ki fahimce ni mana. Shekara ta 4 da Bature, babu abin da bai yi min a rayuwata ba. Ya ɗauki ɗawainiya ta fiye da iyayena. Shi nake so kuma shi zan aura. Bana buƙatar komai nasu, bana buƙatar tsiyarsu. Ko daga ni sai kayan jikina ne, na san Bature zai karɓe ni. Za kuma mu yi rayuwa cikin soyayya. Wannan mutumin da kike gani, jikina ko rayuwata kawai yake so." Mahaifiyar Aisha ce ta shigo ɗakin ta ce, "Amma Hanna, me kika faɗa wa mahaifinki da har ya yi miki haka?" "Momi, na faɗa masa gaskiyar wane ne shi da kuma rashin ikonsa a kaina. Ba zan auri zaɓinsa ba, wallahi ko zan mutu. Gara na mutu ma na huta in dai wannan tsohon za a aura min." Shiru Momi ta yi sanan ta ce, "Na san halinki Hanna, za ki iya faɗar abin da zai ɓata wa mahaifinki rai, amma zan tura abban Aisha ya yi masa magana." Ta ce, "Na gode sosai Momi. Je ki wanke fuskar ki, ki zo ki ci abinci. Duk da dai mu azumi muke yi, amma Aisha sai ta ɗora miki ko taliya ce." "A'a Momi, bana jin yunwa yanzu. Idan kun sha ruwan sai mu ci abincin tare." Wanke fuskar ta ta yi, ta koma ta kwanta ta yi shiru. Tunanin Bature take yi, gashi ta bar wayar ta a gida. Wayar Aisha ta karɓa ta kira shi, tace tana son ganin sa a gidansu Aisha. Sai bayan magariba ya ce mata ya ƙaraso. Tana fita ta ga motar Auwalu a gefe, ga kuma Bature a gefe. Ransa a ɓace yake, da alamu ya samu labarin abin da ke faruwa. Ba tare da tunani ba, take ta rungume Bature, sai da kuma ta tabbatar Alhaji Auwalu na kallanta. Mamaki Bature yayi, ya tsaya yana kallanta. Cikin dasasshiyar murya ta ce, "Na roƙe ka da Allah ka rungume ni in dai kana so na da gaske." Dama mai neman kuka. Rungume ta yi tsamtsam a jikinsa har da ɗaura haɓarsa a kanta. Sun jima a haka, ga mutane na wucewa. Kowa ya zo wucewa sai ya kalle ta, har da masu tuntuɓe. Alhaji kuwa kasa tsayawa ya yi, yanda yake jin ransa babu daɗi. Idan bai bar wajen ba, zai yi abin da zai bawa kowa mamaki. Motarsa ya ja ya bar wajen, sannan Hannatu ta saki Bature. Kallonsa ta yi ta ce, "Habibi, don Allah mu gudu mu bar garin nan, mu je inda babu wanda zai saka mana ido. Wancan tsohon ake so a aura min.
Ka taimaka wa soyayyarmu. Ya ce, na ji labari sweetie, amma ban ɗauka gaskiya ba ne. Bayan na faɗi cewa zan turo magabata na, me yasa haka Hanna? Habibi, mahaifina abin duniya ya rufe masa ido, ba zai taɓa ganin kowa ba sai wannan la'anannen mutumin. Ko ka yi magana ba zai saurare ka ba. Mu gudu kawai, idan mun haihu sai mu dawo. Hanna, hakan ba zai yiwu ba, ki ƙara haƙuri kin ji, zan wa mahaifinki magana. Idan ya amince ma sai na turo su sati mai zuwa ɗaura auren mu, ko a kango ne sai mu zauna, amma ba zan iya barin ki ga wani ba, wallahi mutuwa zan yi idan na rasa ki. Shikenan, ku ga da sa'ar ka Habibi, amma na san mahaifina ba zai amince ba. Ina gab da mutuwa idan ba aura min kai ba. Rarrashinta yake yi har sai da ya dan kwantar mata da hankali, sannan ya tafi wajen mahaifinta. Da ƙyar mahaifin Aisha ya tura ta gida domin cewa ta yi ba za ta kwana a gidansu ba. ‘Yan awara kuwa suna ta zuwa har sun gaji domin dai yau ba a sami yin awarar ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.